Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 47. Bayan sati guda da komawarsa sabon gida, Wasimi na kwance akan kujera a ɗakinta, tana ƙoƙarin haddace Suratul Isra'i wadda aka ba su hadda shafi 3, kuma za a karɓa ranar Asabar da safe. Da yake tsarin Islamiyya da boko ba ɗaya ba ne, shi yasa sai ka gama boko baka gama Islamiyya ba, don har sashen matan aure suna da shi. Sai dai Wasimi bata koma can ba, har yanzu a sashen sa'anninta take, wanda suka yi karatun boko tare. Dan babu wanda ta taɓa gaya wa tana da aure, Naja ce kawai ta sani, kuma ita tuni ta fita daga sashen Islamiyyar, dan suna gab da gama sashen boko ta daina zuwa, ta tsunduma a sana'ar mamanta tana taya ta abinci a cikin kasuwa. A cewar ta kuɗin da aka ƙara ne musu yawa, shi yasa ba za ta iya biya ba. Sai dai yadda ake ba su ilimi mai inganci, ko nawa ka biya baka faɗi ba. Kominta Tahir ne yake biya har yanzu, ga kuɗin da yake saka mata a account. Da yake ba ta da waya ba ta ganin ko nawa yake sawa, kuma Anana ce mai ciro kuɗin. Daga bisani ne da ta ƙara wayo sai ta mallaka mata ATM ɗinta a hannu. Sai dai duk wani abu da take buƙata wani lokacin kafin ma ta yi wa kanta, za ta ga Profesa har ta yi mata. Tana zaune ita kaɗai a ɗakin tana faman bitar ta. Idanunta a lumshe tana kuma tuno da karatun tana ta maimaitawa da kai. Sai ta ji ƙishirwa tana damunta. Bata aje Ƙur'anin ba har sai da ta kai ƙarshen aya da take karantawa, sannan ta duro a hankali. Ta saka bedroom slippers ɗinta ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito, daga ita sai wata doguwar rigar atamfa peach color, ta sa baƙar hula a kanta tana tafiya a nutse. Gabanta ne ya faɗi, ganin wasu mutane su biyu tsaye cikin falon suna magana da Profesa da ke zaune akan kujera. A hankali take takawa har ta iso wajensu da sallama a bakinta. Kallon ɗaya mutumin ta riƙa yi a sace tana ƙoƙarin tuno inda ta san shi. Don tabbas ta san fuskarsa, amma ta kasa tuno inda ta taɓa haɗuwa da shi. Da alama saƙo suka kawo, ganin wasu manya-manyan kwalaye a wajen a killace, an ɗaure su a cikin wrap box da ba a cika amfani da shi a ƙasar nan ba. Daidai isowar su kuma suka yi Profesa sallama. Wasime ta ɗan gaida su a fusge suka amsa mata. Daga nan bata tsaya ba ta wuce ta nufi firijin da ke kicin, ta ɗauko gorar ruwan sanyi. A nan ta tsaya ta buɗe ta sha har sai da ta ji daidai. Da gorar ruwa ta fito a hannunta. Ganin babu kowa a falon ya sa ta yi sauri ta wuce wata ɗaki. Littafan Islamiyyar nata ta tattara ta aje su a mazauninsu, sannan ta hau kikkimtsa ɗakin, ta kaɗe gadonta ta sake gyarawa. Ta share ɗakin ta rage gudun esinta ta dawo low, sannan ta kunna turaren wuta haɗin ƙasar Sudan. Da na ɗakin ya gauraye da wani daddaɗan ƙamshi mai ba da wani irin yanayi mai sanya wa zuciya nutsuwa. Ajiya zuciya ta sauke sanda idanunta ya kai kan agogon da ke manne a jikin bangon ɗakin. Karamin tsaki ta yi ganin ƙarfe 8:30 ne kawai. Ta ɗauka irin 9 nan ta wuce, da sai ta yi wanka kawai ta bi lafiyar gado. Amma sai daga kamar lokacin baya tafiya sosai. Ɗauke kanta ta yi a wajen tana mai ƙoƙarin rage kayan jikinta domin ta watsa ruwa. Sai kuma ta yi saurin dakatawa jin kamar ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Da sauri ta maida rigarta ta dawo wajen ƙofar ta buɗe. Ganin Profesa ya sa ta ɗan sunkuya da kanta kaɗan ta ce, "Yes, mommy." Murmushi Profesa ta tana miƙa mata ɗan madaidaicin akwatin da ta taho da shi. "Karɓi wannan, aikenki ne." Wasime ta amsa tana godiya. Profesa kuma ta juya tana mata sai da safe. Sai da ta zo ɗauka ta ji ashe yana da nauyi, don da kyar ta cicciɓe shi ta shigar da shi ciki. Zama ta zuba akwatin ido, ta ga an manna postal address ɗin Washington DC. Ta yage seal tape ɗin da aka yi wrapping ɗin jikin kwalin da shi. Masha Allah, ta furta jin wani irin ƙamshi mai daɗi ya bugi hancinta. Sai kuma gabanta ya fara faɗuwa, kamar idan ta buɗe yayan nata za ta gani a ciki. A take idanunta suka kawo ruwa. Wasu pak-pak ta dinga gani a cikin kwalin a jere, kamar an mammanna su da juna. Na farko da ta buɗe set ɗin kayan kwalliya ne a ciki na kamfanin Mary Kay da Lores. Ta ajiye wannan a gefe, ta ƙara ɗauko wani ta buɗe. A nan ma ta ga set ɗin turarurruka ne masu tsada har guda uku. Ta buɗe na uku, shi kuma dangin chocolate ne da candy. Mai ɗan girman ko tana buɗe shi ta ga farar teddy mai kyau da pepe red necktie. Ta riƙe rose flower a hannunta da note ɗin da aka rubuta "I miss you", sai zanen zuciya. Bata san lokacin da hawaye masu rauni suka so masu lalo mata ba. Ɗaya ɗan ƙaramin ta ɗaga. Da wani blue handkerchief ta fara cin karo wanda ya fi kama da mance shi aka yi a ciki. Bata bi ta kan handkerchief ɗin ba ta buɗe ɗayan. Sai ta ga iPhone 13 Pro Max kalar champagne gold. Wani irin gwalo ido ta yi a bazata ganin ta riƙe abin da bata taɓa tsammaninsa ba. Da sauri ta kai wayar kan hancinta tana sunsunawa jin kamar ƙamshin turarensa da ya saba shafa a jikin wayar. Amma sai ta ji kamar ba a jikin wayar ƙamshin yake ba. Ta ƙara kallon cikin kwalin kafin ta kai hannu ta ɗauko handkerchief ɗin nan.
Nan ta gane ashe shine ke kamshin. Ta rungume akan kirjinta tana jin kamar yayanta ta rungume. Sai ta silale akan gadon cikin sanyin jiki, hankacif ɗin manna a kirjinta. Idanunta da ke limshe na fitar da hawaye. Tana kwance a rigingine, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Da kyar ta tashi ta dawo kan kayayyakin, ta shiga tattara su tana maida su cikin kwalin, har ta kammala ta ajiye su a can gefe. Ta dawo ta zauna a bakin gadon, ta ɗauko sabuwar wayar ta gabanta na faɗuwa. Ta kunna, ta shiga setting. Sai ta ga kamar ma ya fara amfani da ita. Dan a contact ta ga ya yi saving ɗin numbersa ta Najeriya guda biyu, da na maman shi, da na Ananu, da na Bilti. Haka ma a social media, WhatsApp kawai ya buɗe mata. Sai e-books libraries, da files, da podcast na educative novels, littattafan addini da na ƙarin ilimi akan zamantakewar aure, har ma da na ilimin koyon jima'i. Ba ta san lokacin da murmushi ya kubce mata ba, sai ta ji ta so matsarguwa, kunya duk ta baibaye ta. Ita ma sai ta ɗauko dayarinta ta kwafi wasu lambobin 'yan ajinsa da ta karɓa, duk da ba wasu masu yawa ba ne. Su Wasila ne kawai da Shami da Rabi'atu, sai Mubarak da 'yan ƙalilan ɗin da suke mutunci da ta karɓi lambobinsu. Sai wajen 12 na dare ta gama luguguyta wayar tata ta aje a can gefen fulanta. Ta yi addu'a sannan ta bi lafiyar gado ta kwanta tare da rage wutar ɗakin. Sai kuma ta yi ta juye-juye da tunanin mijinta. Ta kasa samun nutsuwar yin bacci. Ta miƙe tana lalube a cikin duhun, don bata kunna wuta ba. Ta ɗauko hankacif ɗin nan ta dawo kan gadon ta kwanta tare da ɗora shi akan fuskarta. Ta limshe idanunta sosai cikin duniyar tunani. Tana shakar ƙamshinsa da ke shige mata har cikin jini da gangar jiki, yana mata yawo a ƙwaƙwalwa. Har wajen ƙarfe 1 ba ta yi bacci ba. Ta yi juyi kenan za ta gyara kwanciyar ta wayar ta firgita ta da ringing tone ɗinta. Ta yi zumbur ta tashi zaune. Gabanta ya faɗi. Ta san dai babu mai kiranta yanzu in ba mijinta Tahir ba. Duk ta dabirce ta rasa ta inda ma za ta danna ta amsa wayar. Tana shirin yankewa ta danna amsa button ɗin tana kara a kunne. Sai ta ji duniyar ta tsaya mata cak. A silale ta koma ta kwantar da kanta a jikin fulan, tare da dukunkune jikinta waje ɗaya akan gadon da wayar sakala a kunnenta. Daga can shi ma juyi yake akan gadonsa ba tare da ya san me yake ba. Ya sha cin alwashin ba zai taɓa kiranta ba, saboda baya son hankalinsa ya dinga tashi yana shiga wani mummunan hali. Dan shi kaɗai san yanayin da yake cikin rashin ta a tare da shi. Sai dai tun ranar da aka tura masa bidiyo da hotunanta na graduation ya ganta, ya ga yadda ta girma, ta dawo ta kyakkyawa. Gaba ɗaya sai ya rasa nutsuwar shi. Sai ya zama mishi ɗabi'a kullum idan ya dawo daga aiki sai ya kalli videos ɗinta. Idan zai yi bacci kuwa haka zai adana hotunanta a gaban wayarsa, ya yi ta kallo har bacci ya ɗauke shi ba tare da ya sani ba. Haka yake jin kewarta. Shi yasa ya yanke gara ya kira ta kawai a duk sanda yake jin kewarta don ya samu nutsuwa. Shi yasa ma yanzu ya kira ta, don ba zai iya nutsuwa ba yau har sai ya ji sautin muryarta. Cikin sanyin yanayi ta limshe ido tana masa sallama. Maimakon amsa sai ya saki wani nauyin numfashi. A hankali ta zame wayar a kunnenta ta ɗan kalli numbers ɗin, sannan ta yi screenshot. Tana mai da kunnenta ta ji ya ce, "Cutie, ya kike baby na? Baki bacci ba?" Ta saki murmushi da hawaye a lokaci guda. Cikin murya kuka ta ce, "Yaya, yaya kai ne?" Sai kuma ta fashe da wani sassanyen kuka. Limshe idanunsa yi, don ya san za a rina. Wasu mai da son kuka? 5 and 6 ne. Wani shirin ne biyo baya. Sai da ta limar da kanta a cikin bargo ta kudindine sannan ta fara gaishe shi da sanyin murya. Bai wani iya amsawa ba, sai dai tsananin shauƙin da ke shiga jikinsa yana nakasa masa jiki da ƙwaƙwalwa. Ya rasa yadda aka yi son ta yi masa mugun kamu. Shi kansa a yanzu ba zai iya kiyasta mafarin al'amarin ba. Amma yana jin ita ce macen da ba zai iya rayuwa ba in babu ita a duniyan nan. 'Yan tambayoyi ya mata akan karatunta da ta kammala yana mai alfahari da ita. Har ta gama bashi labarin yadda ta yi a makaranta bata daina hawaye ba. Tafi tafa ta gangaro kan tambayar shi yaushe zai dawo. Ya daɗa sassauta murya yana limshe idanunsa. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, na kusa dawowa kin ji?" Ta turo baki tana share hawayenta. "To yaya yaushe? Na yi kewarka sosai. Wai ba zan iya zuwa nan ba ne?" Ya yi murmushin da ya fi kuka ciwo, ya ce, "Ba za ki iya ba cutie. Inda hakan zai yiwu da ba sai kin faɗa ba za ki ga na sa an kawo min ke. Ni kaina bana samun lokacin kaina. Ina yawan tafiye-tafiye, ko kin zo wahala kawai za ki sha. Yanzu haka ma kin ga gobe da sassafe zan tafi Qatar. Akwai wani mara lafiya da ake matuƙar son a ceto rayuwarsa, kuma kuɗi mai yawa suka bani, kin ga ai dole na je." Da sauƙi ajiyar zuciya mai nauyi, cikin sanyin murya ta ce, "Okay, na fahimta." Da ɗan yi shiru, sai kuma ta ce, "Yaya na ga aike, na gode sosai." Murmushi kawai muryarsa ƙasa ƙasa ce, "Ba komai. Saura kuma ki tara tarkacen lambobin mutane a wayar. Kina yin wani abu ai zan sani." Langabar da wuyanta ta cikin shagwaba ta ce, "Ta yaya bayan baka tare da ni?" Wa ya ce miki bana tare da ke? Ina hankacif ɗina?
Ta ɗago shi tana faɗin, "Gashi nan, wai dama ba mance shi kai a ciki ba?" "Nope, na saka shi ne don ki dinga kewata kamar yadda ni ma kewarki take neman haukata ni." Sai yanzu ya ji ta ɗan yi dariya. "Yayi, ina son shi, sai ne ta jin kamar zan ganka." Tahir ya kyaɓe baki ya ce, "To da kyau, Allah sarki, ni ko ɗan wahala." Ta ƙara yin dariya ta ce, "Wane ne kuma ɗan wahala?" "Ni mana, ban da wani abu naki da zan tuna da ke." Ta ɗan turo baki ta ce, "Sai ka dinga tunowa da ni a da can can." Cike da zolaya ce, "Oh, wai lokacin da kike tsula min fitsarin kwance? Ko wannan shegen kishin naki?" Ta fashe da dariya mai ƙarfi tana faɗin, "A yaya, bana so, bana so, yaya fitsari fa. To sai ka tuna ni da fitsari? Ai na daina yi, ni dai ka daina tunawa gaskiya." Dariya ya sosai har yana kulewa, sannan ya ce, "Fitinanniya, na yi kewar wannan ma, na yi kewar taɓa jikinki da runguma jikinki mai ɗumi. Ina bin ki bashin kiss da yawa, sai kin biya ni idan na dawo. Ni ma na yi kewar komai naka, fanko nake ji na in baka nan. Ban san ko zan iya ci gaba da daurewa ba." "Za ki iya, cutie." Ya yi saurin katse ta, sannan ya ce, "Abin da nake so da ke ki fahimce ni, kuma ba zan daɗe ba. Kamar gobe ne za ki ga har na dawo. Ke dai kawai ki ci gaba da kula min da kanki, sannan ki sa a ranki kullum ina tare da ke a zuciyata." Murya a sanye ta ce, "To, na maka alkawari." Daga haka ya dinga lallaɓa ta yana mata nasiha masu ratsa jiki akan ta yi haƙuri da rashinsa da kuma cire damuwar komai a ranta game da shi. Tare da mata alƙawarin yana dawowa za su koma sabon gidan da zai siya musu su sha soyayyarsu su kaɗai. Dan da ta yi bar Najeriya, hankalin Wasima bai taɓa dawowa jikinta ba kamar yau. Magana da ta yi da shi da jin daɗin kalamansa ya dawo mata da dukkanin nutsuwarta da ta rasa can baya. Kusan raba daren suka yi suna hirarsu mai daɗi da tsara yanayin yadda rayuwarsu za ta kasance a tare. Da yake yanzu girma ya ɗan shige ta, ta fahimci dalilinsa fiye da da can, da haka ta yi mishi addu'a suka yi sallama, da kuka ta yi bacci. Don bayan faruwa haka Wasima ta soma sake ranta tana yin abubuwa domin faranta wa mijinta. Washe gari sa'anan suka mata murnar sabuwar wayarta. Profesa kuma ta daɗa ɗora ta akan hanyar buɗe ido. Dan yanzu ita da kanta ta san ta je salon a gyara mata gashi ko a mata kitso ko lalle ko kuma gyaran jiki. Gashi ta daɗa gogewa wajen girki. Sashen Anana kuwa ba a raba shi da jama'a. Yau wannan ya zo, gobe wancan ya zo. Saboda ita mai son jama'a ce, bata saba da zama waje ɗaya ba. A ɓangare ɗaya kuma har yau tana tausayin Oyiza, ganin har yanzu bata dawo hayyacinta ba game da rasuwar mijinta. Wani lokacin kallo ɗaya zaka ma Profesa ka ji ta baka tausayi. Gaba ɗaya rayuwarta na kan ɗanta ne yanzu da duk wani abin da ya shafe shi. Saboda rashin abin yi a gidan ya sa ta saka Wasimi a makarantar koyon tuƙi. Ranar da babu makaranta sai ta je a koya mata. Suna ɗaukar watanni ba su waya da Tahir ba, amma hankalinta a kwance yake. Wani lokacin saƙonsa kawai za ta gani a WhatsApp. Kafin ta yi reply sai ta ga baya nan. Sai kuma bayan wasu 'yan watanni sai ta ga ya amsa. Haka suke rayuwarsu jifa-jifa suna kusantar juna. Hotunansa ko sun cika gallery ɗinta. Fannin Tahir kuwa sosai abubuwa suke ba shi wahala, saboda yawan aikin da yake samu a wajen Turawa da Larabawa. Dan bai gama karatunsa ba suke bibiyar shi akan ya zauna a nan ya musu aiki, dan ya ƙware sosai a general surgery da neurosurgery ɗin da yake da matuƙar muhimmanci a gare su wajen cire bullet da daidaita ƙasusuwan ƙwaƙwalwa. Operation ne mai matuƙar wuya da hatsari wanda ba kowane likita zai iya ba. Sosai suke nuna zalamarsa a kan shi, saboda ya matuƙar iya aikin shi, kuma Allah ya bashi nasibi wajen ceto rayukan sojoji. Da wuya da juriya gami da jajircewa yake fafatawa. Kuɗi kam da yake samu ya wuce abin da zai iya ƙiyastawa. Wani lokacin operation ɗaya za a gayyace shi a ƙasashen Larabawan nan, kamar su Iraq, Iran, Turkey, Saudi Arabia, Oman, Kuwait, Qatar, Dubai, Indonesia, kaji ana biyan sa miliyan 60 zuwa 100. Musamman ma idan ya danganci operation ɗin ƙwaƙwalwa ne ko kuma na zuciya. Sai dai wani bin makaranta suna tsaurara mishi, bai zuwa wajaje da yawa ko da an neme shi. Amma duk da haka yanzu ba zai iya tantance miliyoyin nairan da ya tara a account ɗin shi ba. Haka rayuwarsu ta kasance. Wasima tana jajircewa wajen ganin ta iya komai daidai gwargwado. Anana kufur ta ki magana saka ta a university. A ganin ta ai Wasima ta yi jinkirin zaman aure, dan da a ƙauyensu ne, da yanzu sai dai ana ƙirga mata 'ya'ya. Amma Wasima bata damu ba, dan ta san idan mijinta yana so ta yi, da kanshi zai saka ta. Rayuwarta kawai take mai daɗi da sakewa. Kwance tashi babu wuya har aka zo shekarar da ta kammala islamiyyarta, wanda ya zo daidai da shekarar da ake tsammanin Tahir zai dawo gida. Kwance tashi babu wuya, kamar yadda ya kasance a fannin Saif ma, shi ma ya kammala karatunsa a cikin wannan shekara lafiya, wanda ba tare da ɓata lokaci ba ya dawo gida Najeriya don ya yi aikinsa a nan. Ko sati 2 cikakke bai ba a Najeriya, Daga dawowarsa iyayensa suka ɗauki wani tangame asibiti suka ɗora shi a kai a matsayin babban consultant. Saib da bai so hakan ba har yau bai taɓa taka kafarsa cikin asibitin ba. Abin da yasa kullum suke samun saɓani da iyayensa kenan, da suke so su ga ya zama wani shahararren likita wanda ake ji da shi, ko don su ƙara ɗaga sunan gidansu da harkar siyasarsu. Yau Monday, amma Saib na kwance a ɗakinsa da yake kamar wata aljannar duniya, tsabar haɗuwarsa, don ba ƙaramin sangarta shi iyayen nasa suka yi ba. Juyi yake daga gefe zuwa gefe yana jin wani irin zafi-zafi a cikin zuciyarsa, ganin yadda iyayensa suka so saka mishi ido akan rayuwar shi, komai ya sai su ce sana'a sana'a. Shi fa ya tsani wannan kalmar. Haba, wallahi da ya san haka za a sa mai ido a ɗora bururruka a kan shi a gida, da bai ma fara karanta layin kiwon lafiya ba. Gashi komai zai yi yanzu sai iyayensa hana shi, a cewar su yana da wata daraja da ya kamata ya kare a matsayinsa na cikakken likita. Bayan shi ya riga da ya saba da yawon otal-otal wajen shan giya tare da tsula tsiya da 'yan matan Indiyawa, ya yi abin da ya ga dama da su. Amma yanzu gaba ɗaya a takure yake. Kamar yadda Khalid ya sha gaya masa ne, rayuwar Najeriya rayuwar kunci ce. Bai yadda ba sai yanzu da ya da ya ga bai da wani kataɓus saboda yana medical doctor. Ga rashin giya na damunsa, don tana cire masa baƙin ciki da kai shi ga nishaɗi, inda zai fasikancin shi da duk macen da ya samu. Ta yaya maza a hana shi duk waɗannan abubuwan saboda kawai aikin shi bai yarda da su ba? Yin hakan fa daidai yake da a kashe shi. Wai da ma budurwar Sarazi a biyu bata dawo ƙasar ba kenan. Baya jin za ta iya daurewa da abubuwan da suka canza masa a nan Naija. Kai, ba ma fa zai yiwu ba. Kawai saboda shi likita ne ba zai sha giya ya nemi mata ba? Sama wannan abun ba mai yiwuwa ba ne. Da tunanin hakan yake ta juye-juye akan fankacecen gadon shi, wanda ya sha shimfiɗa zanin gadon Turkish mai santsi. Yanzu ma jinsa yake kamar ba shi ba, don tun jiya rabansa da mace, saboda babansa da ya hana shi sakat. Ga wani ƙarin abin haushi ma da ya ji labari a bakin ƙanwarsa Anisa, cewa tsohuwar budurwarsa Z har ta samu miji ta yi aure. Furzar da iska ya sake daga bakinsa yana cije leɓensa, yana jin wani irin baƙin ciki. Sai tsaki yake. Yana nan malala a cikin ɗakin maman shi ta shigo, ko kallon ta bai ba, kamar kullum, yau ma da magana komawarsa bakin aiki take. Sai ya yi shiru kamar ba da shi take ba. Ganin ranta ya ɓaci za ta soma mai faɗa ya miƙe zaune ransa a ɓace. Shi kenan mom, na ji. A ganin shi gwara ma ya je asibitin kawai, wataƙila zai samu shan iska a can. Yana ƙoƙarin fita ya bar mata ɗakin ta yi saurin riƙo shi cikin muryar lallashi. Sai kar ka ga muna takura ka kai ta ganin laifinmu. Burin mu rayuwarka ta yi kyau. Kaga babanka ya yi fushi. Kai ba aure ba, kai ba aiki ba. To me kake so? Haka za ka zauna hannu sake bayan tarin karatun da ka samu? Haba sai, ba fa ƙaramar gwagwarmaya muka yi ba don a ɗora ka a wannan babban matsayin. Ka tuna ba kama kai wanda zai riƙe babban asibiti ba, saboda baka samu shaida mai kyau daga makaranta ba. Sai na kasa fahimtar me kake so. To tun wuri ka shiga hankalinka, idan ba so kake ku yi kace-kace da babanka a gidan nan ba. Kai ko irin kishin nan baka ji ne? Ga abokinka wannan yaron mai ma sunan shi? Sai da ta ɗan yi jim kafin ta ce yauwa, Tej, masha Allah, yaron nan yana da nasibi. Yanzu ya zama miloniya, sai ka ga yadda ake ja in ja a kansa a Turai, tsabar ƙwarewarsa akan aikinsa. Ko jiya ma sai da babanka ya min hirarsa, yaron ya yi amfani da iliminsa ya yi kuɗi sosai. Yanzu haka yana daga cikin jigajigan ma'aikatan lafiya a ƙasar nan, fannin sojoji. Ko ka san yanzu matsayinsa daidai yake da na mejo a mayaƙan soja na ƙasa? Sai nake jin ina ma bin shi kai ka karanta military health line ɗin nan. Ni sai yanzu ma nake da na sani. Ka san a matsayinsa na likitan sojoji mai license, mukamin shi daidai yake da na captain a navy, ko mejo a army, ko lieutenant, wataƙila ma lieutenant commander? Wannan ba abin alfahari ba ne ɗana. Ka yi tunani, a ce kana wannan matsayin ga albashi mai tsoka. Gaskiya abokin nan naka ya burge ni, ƙoƙarinsa ya biya shi, shi yasa babanka yake jin haushi. Gaba ɗaya ransa a ɓace yake da yadda kake tafiyar da rayuwarka yanzu. Duka sangarce, kana nema ka lalata kanka. Wannan ba abin kunya ba ne a gare ka? Dan wannan aikin ma da ka samu, a maimakon ka jajirce sai kake ta wasa da shi, kana neman ka watsa mana ƙasa a ido? Haba Saib, ka sake tunani. Ana haka baban shi ya shigo, kana kallon fuskarsa ka san ya ji duk abin da suke cewa. Shi ma nan ya jona da nashi faɗan, musamman akan ci gaban da Tahir ya samu, don ba ƙaramin haushin Saib yake ji ba. Dan shi irin 'yan siyasa nan ne zalamammu masu shegen son abin duniya da matsayi. Yoke momi da kike taɓa ɓatinki, ai mai tattalin ganin khairan aka ce shi ke ganin khairan, wanda yake kuma neman sharri shi zai ga sharri. Ta ya kuke son ku ci gaba bayan ku ba kwa son wani ya ci gaba? Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.